Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakamako. Wanda marubuciya Mira G ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ya daki sitiyarin da hannayensa biyu, ya sake zaro mata idanu cikin masifa da ɗaga murya ya ce, "Ki min shiru a nan." Shi har ya hararo ta auri wani ma a tunaninsa, abin da ba zai taɓa lamuncewa ba kenan. Ta riga da ta zama tashi, ko daidai da minti ɗaya ba zai iya barin wani ya raɓe ta ba. Hijab ɗin jikinta ta yi saurin cikuikuyewa a fuskarta saboda tsoronsa da ta ji. Don ta ga yadda yake zaro idanu kamar zai cinye ta ɗanya. Huci ya dinga yi yayin da motar ta yi tsit, sai shashsheƙar kukanta ƙasa-ƙasa. Ya rarumo wayarsa ya danna lambobi ya tura kira, lambar Alhaji Iro ya kira, ta yi ta ringing. Sai da ta kusan tsinkewa kafin aka ɗauka, ya masa sallama ya amsa daga can yana tambayarsa mutanen gida. Bayan sun gama gaisuwar ya ɗora da dalilin shi na kira ya ce, "Baba, ina so Ummita ta zo gurinka a Yola ta kammala watannin nan a can. Hankalina ba zai kwanta a nan ba saboda akwai waɗanda za su iya farmakar rayuwarta." Subhanallahi, kuma? I baba, idan ka amince gobe zuwa jibi zan kawo ta a jirgi. Ka kawo ta, ai ya zama dole ne ma mu ƙaurace wa duk inda za a cutu. Na ɗan wani lokaci ne ma, ina gamawa da matsalar sai ta dawo. Ba damuwa Malik, Allah ya kawo ku lafiya, a kula sosai ka ji? Amin, sai an jima baba, insha Allah zan kula. Sai an jima, ka gaishe da iyayen naku, za su ji, ya ce. Tare da kashe wayar ya sauke numfashi ya fesar da iska ta bakinsa sannan ya kalle ta ya ce, "Idan na mai da ke Yola, sai mai gadi da mai bayin ruwan gidan naku su bi ki can, stupid." Ya buɗe mota ya saka ƙafar shi zai fita ba tare da ya juyo ba ya ce, "Ban yarda ki fito ba, ki zauna a ciki." Ya fice ya banko ƙofar a motar. Cak ya tsaya yana kallon filin jirgin. Yadda ya cika da mutane har jirgi ya sauko fasinjoji sun fara fita. Suna cikin mota ba su sani ba. Gurin da Sultan yake ya duba bai gan shi ba, ya yi gaba yana dudduba shi ko zai hango shi. Yana duba Sultan amma hankalin shi yana ga fasinjojin. Dan ya san 'yar rigimar nan tana duba shi kaɗan bata gan shi ba za ta rikice. Ga shi dama bata saba da Naija ba. Sultan kuma ya bar gurin ne kawai don ya ɗan yawata a filin jirgin ba don komai ba. Dan bai cika son jira da kuma zama guri ɗaya ba. Wani abokin shi na secondary school ya hango a can nesa, ya tsaya ya maida hankalinsa gurin don ya tabbatar da abokin nasa ne. Dukkan nazarinsa ya ba shi cewa shi ɗin ne, sai dai kuma ya ga yana shirin barin airport ɗin, da sauri-sauri gudu-gudu ya nufe shi. Yana ƙwala masa kira, bai yi aune ba ya je ya karo da mutum. Wanda ya bayyanar masa cewa mace ce saboda bambancin halittar da ya ji. Oh! Ya ji muryarta ta faɗa saboda ware goshi da suka yi. Ya waro gaba ɗayan idanunsa akan halittar da take gaban shi. Yana mata kallo mai ban mamaki. "Sorry," ta ce masa za ta wuce shi tana ci gaba da sosa goshi, ya saurin wucewa gaba ya tare ta. Ta kalle shi ta ɓata rai ta ce, "Lafiya? Tambaya ta ma kike yi? To wuce mu gani, ki wuce mu gani in kin isa." What the hell is this? Are you mad? Maza ka matsa min a hanya. Ya haɗe fuska ya ce, "Idan kin isa ki matsar da ni ki wuce mu gani, kin ga. Baki isa ki bar nan gurin ba sai kin dawo min da kayana, ɓarauniya kawai. Kin ji kunya." Idanunta duka ta fito da su waje ta ce, "What? Ɓarauniya? Kana da hankali kuwa? Ka san wace ce ni? To bari in faɗa maka, kai baka yi kama da matsayin mai gadin gidanmu ba. Balle har ka mallaki abin da zan sata. Get out of my way." Ke? Ya nuna ta da yatsa, ita ma ta nuna shi da yatsa ta ce, "Kai, ka ban guri in wuce. Ba shawara ba ne. Umarni na ne kafin ka ga abin da zan iya yi." Ya mata murmushin rainin hankali ya kalle ta daga sama har ƙasa ya ce, "A hakan? Ni baki min kama da wacce take da isar da za ta kawar da ni daga matsayata ba. To wai ma dukana za ki yi? To da wane hannun kenan? Kalli hannunta kamar cokali mai yatsu, jinjira kawai." Ya harare ta tare da jan tsaki, baƙin ciki ya kama ta saboda wulaƙancin da ya gama mata. Ta ga dai yanzun ya wuce gona da iri, don haka ta ɗaga hannu za ta kifa masa mari a fuskarsa. Ya yi saurin cafke hannun nata ya kare fuskarsa daga shan mari, ya kalli cikin idanunta ya ce, "I love you."
Kalmar farko ta soyayya a rayuwarka, kalmar farko ta soyayya a rayuwarka B. Ashe dai komai lokaci ne. Anty tana da tunanin har sai ta mutu baka samu wacce kake so ba balle aure. Ashe dai hakan na dab da ita. Wow! Ya fara tafa musu, dukkaninsu suka kalle shi. Mima ta yi saurin fauce hannunta ta ƙarasa gurin Malik ta ce, "Sojana, ka ga wannan mutumin, wai ni ɓarauniya ce, bayan kuma kama da mai gyaran keke yayi." Kar ki yi zunubi Mima, yayana ne. Zuciyar shi kika sanƙame. Ke mai sa'a ce Mima, ke kika fara jin kalmar "I love you" daga bakinsa. Tabbas wannan wani babban al'amari ne daga Allah. Ina taya ki murna. Ya kalli Sultan sannan ya dawo da kallon shi kanta ya ce, "Sultan, ya ishe ni surutun haka. Wai ka mance da wacce kake magana ne da har kake min tallan soyayyar wani?" A'a Aisha Humaira, ban manta ba. Ta harare su duka sannan ta ce, "Idan ka shirya mu je ka kai ni gida, kada ku tunzura ni kai da wannan halittar." Ta nuna Sultan da yatsa sannan ta juya musu baya. Malik ya je gabanta ya ɗaga murya ya ce, "Ke kin." Sultan ya ɗaga masa hannu ya ce, "Ban yarda ka ƙara mata tsawa ba Malik. Ranki ya daɗe, muna iya tafiya." Ya wuce su ya nufi gurin mota, suka haɗa idanu ya harare ta, yayin da ita kuma ta shagwaɓe fuska ta ce, "Soja na, tarbar da zan samu kenan. Ke ya dace ki masa haka. Duk da na ce miki yayana ne, to ɗan yayan dakta ne. Ban da wani yaya kamar shi a kaf faɗin garin nan. Shin abin da kika ce kin yi daidai?" Suka ƙure juna da ido, ya jijjiga kai ya ce, "You are welcome, mu je." Ya karɓi jakar hannunta ya fara gaba, ta bi shi a baya. Sultan yana zuwa ya shiga baya ya zauna, ya san dole ita ma bayan za ta zauna idan ba ita za ta ja motar ba. Sai murmushi yake yi shi kaɗai, yana jin wani baƙon yanayi a tare da shi mai daɗaɗa zuciya. Malik yana zuwa ya buɗe mata gidan baya, fuska ba wasa ya ce, "Bismillah." Ta kalle shi kallo mai cike da tuhuma, musamman da ta ga Ummita a kujerar mai zaman banza. Ummita, my wife.
What? You are my wife. Shiga mu je.
Ummita ta kalle ta da idanunta da suke nan da alamun hawaye. Suka haɗa idanu, kishi ya taso wa Mima, ta nuna Ummita da yatsa ta ce, "Wai mata. Matar aure?"
Ya kalli Ummita sai ya saki ƙofar. Bayan ya dawo ƙofar driver ya buɗe zai shiga. Ya ce, "Kina da matsala da hakan ne Mima? Don Allah ne ki shiga mu tafi." Wai wane irin aure Mujahideen? Ka san dai kai nake so ko? Kuma baka isa ka ce min ka yi aure ba bayan ka san ni tuntuni taka ce. Cikin ɗaga murya take faɗin hakan sannan ta rushe da kuka, babu wanda ya iya tankawa a cikinsu. Malik ya yi niyyar yakice ta ta ƙarfi a ta ta ƙare a wannan haɗuwar tasu. Shi kuma Sultan rashin jin daɗi ne ya ziyarci zuciyarsa da ya fahimci zuciyar first love ɗinsa tana ga ɗan uwansa, ita kuma Ummita sake shiga rikici ta yi. Saboda ƙoƙarin da take ganin ake yi a raba ta da wanda ta yi niyyar mallaka ita kaɗai ɗinta har abada. Ka min shiru ne? Ta je ta buɗe ƙofarsa ta faɗa a fusace, ya zuba mata idanu. Ya yi shiru. Ta kai kallonta kan Ummita ta nuna ta da yatsa ta ce, "Ke wace ce da har muradin raina zai kira ki da matarsa? Wace ce ke?" Abinka da masifatu, daman ga shi an buge ta kuma an hana ta kuka. Tana cike ne tam, don haka ta amsa a fusace ta ce, "Uwarki ce ni, idan kika sake nuna ni da yatsa sai na nuna miki iyakar matsayinki." Ummita ya buga mata tsawa ya juyo kamar zai mare ta. Ta banka wa Mima harara ta kau da kai gefe tana turo baki. Ya juya ga Mima ita ma cikin masifa ya ce, "Ki shiga mota mu tafi tun ban fito na." Sultan ya yi saurin cewa, "No, babu tsanani. Ka ja matarka ku tafi, ni kuma zan taho da ita gida." Ya fice daga motar ya kalli Mima ya ce, "Wannan ba girman ki ba ne, cece ku ce da ƙanwarki. Ki ƙyale su, yadda kike so haka za a yi. Ya zama dole Malik da Ummita su bi dukkan abin da kika ce kuma kika yarda da shi. Amma yanzu ba za mu tsaya zubar da kanmu a filin jirgi ba." Ya mai da kallonsa ga Malik ya ce, "Mu haɗu a gida." Malik ya ɗage kafaɗu ya ce, "Fine." Ya tashi motar ya fige ta ba tare da ya kalli inda Mima take tsaye ba. Ta kuwa rushe da kukan baƙin ciki saboda a ganinta an tozarta ta. Ba ta ga amfanin zuwanta Naija ba. Ta durƙushe a gurin tamkar wacce aka yi wa satar.
Satar gata. Sultan ya durƙusa shi ma a gabanta yana kallon ta yana jin wani abu na dabaibaye shi. Cikin taushin murya ya ce, "I love you." Ta ɗago kai ta kalle shi tana hawaye, yanzun kam ba kallon wulaƙanci ba ne saboda sanin matsayinsa da ta yi. Sai dai bata tanka masa ba sai shashsheƙar kuka. Duk da yadda kike kukan ma na musamman ne saboda bayyanar da kyawun ki. Amma da za ki yi shiru ki daina, sai kin zama tamkar sarauniyar zinariya. I love you. Ya mata muskilin murmushinsa tare da ciro handkerchief daga aljihun shi ya miƙa mata. Sororo ta tsaya kallon handkerchief ɗin. Ya sake cewa, "Alwaktu kasaif," in ji Larabawa. Lokacinki ne, ki yi ƙoƙari ki yi amfani da shi ki gina daular ki ke kaɗai a zuciyar mijin da yake son ki. Ba wai wanda ke kike so ba. Bature ma ya ce, "Half bread is better than none." Guntun gatarinki ya fi miki sari ka bani a karo na uku. Ina son ki Mima, ke ce ta farko. Babu mace da ta taɓa jin wannan kalmar daga Sultan, amma ƙanina, bayan Ummita akwai Indo. Da wacce za ki fafata? Sun riga ki mallakarsa. Yana ƙaunar kowacce, ba za su ba ki kowace irin dama ki samu zuciyar mijinsu ba. Ni kuma na ba ki damar mallakar tawa zuciyar ke kaɗai idan kin so hakan har abada. Cakwakiya. Har ya gama jero mata waɗannan kalaman kallonsa take yayin da wani abu yake fusgarta wanda bata san menene ba. Kwarjininsa, kamalarsa, ƙasaitarsa da izzarsa wurin furta zance sun matuƙar rikirkito mata WhatsApp da Instagram a zuciyarta. Ga murmushinsa da ya fi na Bature sanƙame tunani da numfashi. Ba ta yi aune ba ta ji yana share mata hawaye, ta yi saurin runtse idanunta yayin da wasu hawayen suka zubo bayan ta sauke nannauyar ajiyar zuciya. Tun da suka baro airport ya ƙi kallonta kuma ya haɗiye fuska tamau. Maimakon ya yi gidansu da ita, sai ya wuce da ita gidan Mamman. Ya dinga baza musu hon kamar zai tashi kunnen mai gadi. Ana buɗe ƙofar ya shiga a sulale ya faka motar ya kashe. Cikin taushin murya ta ce, "Malik." Ya ƙi amsawa kuma ya ƙi kallonta, ya kai hannunsa zai buɗe motar ya fita. Da sauri ta riƙo rigarsa ta yi kalar tausayi ta ce, "I'm sorry." Ji ya kamar shi sarki ne, don kuwa Bature akwai son girma da girmamawa. Balle yadda ta ba shi haƙurin kamar baiwa a gaban sarki. Ya juyo suka haɗa idanu ya kalli rigarsa da ta riƙe ta yi saurin sakewa, yayin da idanunta ya ciko da ƙwalla. Ya tausasa murya ya ce, "I love you." Ta yi murmushi, hawayen suka zubo, ya girgiza mata kai ya ce, "Ya isa haka. Za ki zauna da anty zuwa jibi da zan miki rakiya. Ko ba kya son rakiyar mijinki?" Ya tambaye ta ta gira yana murmushi. Ita ma ta masa murmushin ta ce, "Na gode." Ya juya ya fice daga motar ya zagaya ya buɗe mata nata ƙofar. Sosai ai Mamman ta nuna mata karramawa tana nan nan da ita, ta kawo mata wannan ta kawo mata wancan. Ta dinga janta da hira. Mamana ta koma gida kenan. Ba su daɗe da ajiye ni ba, gidan su Momi muka je. Okay. Ni ma bari zan wuce gida, kin san ta da saka damuwa a rai. Yanzun sai ta fara nema na, ba dole ba. Abin da ka ɗebe tsawon shekara 26 zuwa da bakwai ba ka tare da shi, ai ba za ka ɗebe kewarsa a cikin wata ba ko watanni. Ya yi dariya ya ce, haka ne, yanzu dai ga amaryata anty, kar ta nemi wani abu ta rasa. Tsawon kwana 2 ne kawai za ta yi a nan, zan zo mu wuce Yola. Yola? Me za ku yi a Yola, lafiya dai? Kawai ziyara ce, sannan za ta je ta samu bankwana. Ta zazzaga dangi, don ni ba zan yarda da yawan yawace-yawace da tafiye-tafiye irin naku na mata ba. Eh Mamman ta kwashe da dariya ta ce, ɗan duniya, to daɗin ta dai yanzu ni a matsayin uwa nake a gurinka. Ka dinga tuna wannan.
Ya yi dariya shi ma ya tashi tsaye ya ce, ashe fa haka ne. Sorry mama. Ya ƙarashe da wata muryar barkwanci suka sake yin dariya a tare. Ummita da take kallon sa ya kalla ya ce, za mu yi waya kin ji? Yanzu zan wuce. Me kika ce? Ta sunkuyar da kai saboda idanun Mamman ta ce, Allah ya tsare. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.